Na daga cikin aƙidar da ba a fahimta ba a Najeriya, aƙidar Murji'a. Kaga 'yan ɗariƙa murji'awa ne. Sannan mafi yawancin 'yan boko da ke sata kuɗin gwamnati musulmi ko murji'awa ne. Da aƙidar murji'anci ce. Shi yasa da muka zo karatun Sahihu Muslim ne ta bayyana shine ka yi wa Allah laifi kana sane, amma ka dogara da rahama Allah, to kai murji'i ne. Kana sane ka saba ma Allah, sai ka ce to rahama Allah tana da yawa. Allah ce ya ibadiyal ladhina asrafu ala la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. To dogaro da faɗin rahama Allah kai ta cin haram, kai ta saba wa Allah, ko murji'anci ne. To da yawa 'yan boko da ke sata kuɗin gwamnati wannan ita ce aƙidarsu. To 'yan ɗariƙa kuwa gaba ɗaya su akan haka ɗariƙa ma ta kafu. Saboda mutum zai je ya ci haram, ya ci haram, ya ci haram, in ka tambaye sai ce to kullum yana zikiri, kullum yana istighfari, to istighfarin zai tafi a banza ne? Ai dole ya samu wasu laifuffuka da zai rinka yi waɗanda za su rinka balancing tare da istighfarin da yake. Wato ya yi istighfari a banza, wato yanzu yana ce maka shi fa ba shi da zunubi. To don haka wannan istighfarin, to ai ya kamata ya yi wani laifi wanda laifin za su rinka compensating juna su da istighfarin. To kaga wannan murji'anci ne. To ku dubi 'yan ɗariƙa da kyau, wannan ita ce aƙidarsu. Sannan duk ɓarnar da kai a duniya, in ka je wurin malaman ɗariƙa za a gyara ta duka. Kada gaban ka ya faɗi, duk ɓarnar da kai ka tafi, kai dai ka riƙe sadaka a aljihunka, za a gyara ta. Saboda haka zindiƙai har gyaran aure suke, saki uku, ɗaya, biyu, uku, daban-daban. Amma wallahi in ka je za su ce to a dai kawo, shikenan liman sai ka ji ya fara wata zungureriya addu'a. Ƙarya ne, zindiki, da ba kuɗi ba zai gyara auren ba. To kaga waɗannan ko to murji'awa ne. To amma galibin aka zo ana karatu aka ce murji'a, sai a ce wasu mutane ne tun zamanin da. Kaga gaba ɗaya wannan bai halatta ya karantar da mutane ba, tunda baya iya alakanta wa mutane munanan aƙidu da irin yadda suke juyawa su shigo wa mutane a zamunna da yanayi iri-iri, har kwaje ku faɗa ba ku sani ba. Ko kun fahimta jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye.